Maraba zuwa Khalil TV Plus. Ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ina muku maraba izuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata bamisiriya a Cairo kashi na 4. Ba zan manta ba ina gaya muku cewa shikenan sai na saduda. Mai yiwuwa dama irin abin nan ne da za ku haɗu da mutum sau ɗaya tak a rayuwa. Ka ji kana tambayar kanka me yasa tuntuni ba ku haɗu da shi a farkon rayuwarka ba, amma kuma kafin ka farga sai kawai ka neme shi ka rasa, ba kuma za ka sake ganin sa ba har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kaddara ta tanadan mana, dole haka muka kwana a garin Tanta. Abokanai na suna ta bacci, amma ni kuma ina kwance ko rintsawa ban yi ba. Tunanina yana wani wajen, ina ta tunanin wannan yarinya cikin tashin hankali, cikin fargaba da firgici. Kowane hali take ciki a can garin Cairo, Allahu ya alam. Haka ne ta yi in murgina nan in murgina can, har dai aka kira sallah asuba. Cikin sauri na miƙe na tashi sauran abokaina. Kaga, tashi mana, tashi. Tashi, ka tashi mana.
Kai, an gama dan wake ne?
Dan wako, dalla malam tashi. Ya kamata mu sauri mu yi sallah, in ya so sai mu kasa kunne mu ji me ke faruwa a can Cairo.
Wai har gari ya waye ne?
Eh mana, tun yaushe aka kira sallar asuba. Ku yi sauri ku yi alwala dan Allah mu je kafin a tayar.
Wallahi yadda ka san ni, yadda ka san magin gidi ne ya kwashe ni kawai aka tashe ni wallahi. Ma samu na more baccin.
Dan Allah ku taho mana, ku taho mu je mu yi sallar nan.
To ai kenan.
Saboda haka muka shiga masallaci muka yi sallar asuba, sai kuma daga nan muka ji labarin cewa a can birnin Cairo abubuwa sun dan lafa. Saboda haka muka yi sauri muka karasa tasha domin mun san cewa za a iya ci gaba da tafiya. Muna isa ba mu wata wata ba, muka nemi jirgin ƙarfe 6 muka shiga domin mu isa da wuri. Su abokaina suna Allah Allah mai sauri mu isa saboda kar wani sabon rikicin ya sake barkewa. Ni kuma ina Allah Allah mu isa da wuri saboda na tabbatar da cewa hatsaniyar da aka yi bata ritsa da ba ta ba. Haka jirgi ya ta tafiya, abokaina suka yi shiru ba sa musayar da suka saba. Ni kuma dama kamar yadda muka je bana cewa komi, har muka koma Cairo ban ce komi ba. Sanadiyar gurbin tunanina ya cike fal da tambayoyi, haka zalika da fatan cewa wani mummunan abu bai ritsa da bamasiryata ba. Bayan tafiya ta tsawon wani lokaci wanda ba zan iya kintatawa in ce ga tsayinsa ba, kasancewar ba zan yi adalci wajen faɗa ba, domin ni a nawa tunanin ƙarni 100 muka ɓata a hanya, domin zuciyata ta yi matuƙar ƙaguwa ta ga cewar ta iso tashar jirgin ƙasa ta Ramses. Daga ƙarshe sai ga mu a tashar. To tun jirgi bai ƙarasa wajen da zai tsaya ba na miƙe tsaye, ina dakon yana tsayawa zan yi sauri na fita. Kana kafin ya tsaya ina ta leƙe-leƙen daga kai ta nan daga kai ta can, ina ƙoƙarin hango daidai inda yarinya na take zama, ba amma kai ga fata na na inganta ba. Babban fata a zuciyata a daidai wannan lokacin na gama na'urar dafa shayinta. Wannan ya ishe ni farin ciki mara adadi. Sai naga kuma ban ga na'urar ba. Haka zalika na duba na duba ban ganta ba. A zuciyata na ce ko dai wajen ya juye min ne, to bari dai jirgin ya tsaya mu gani. Su kuma abokaina sai kallo na suke suna tunanin menene haka nake yi. Zato suke wai tsoro nake ji ko akwai miyagu a tashar.
Kaga ka kwantar da hankalinka ba, tasha lafiya lau take. Ka zauna kawai ka nutsu, ba wani damuwa, ka gane?
A zuciyata na ce ina ni ko nake cikin damuwa. Da ka san damuwar da nake ciki da baka gaya min haka ba. Ban kula shi ba, na ci gaba da mai da hankali ina dubawa ko zan ganta ta wani wajen. Ana cikin haka sai jirgi ya nemi waje ya tsaya. Ban yi wata wata ba na je na bangaji ƙofa na fita. Abokaina suka biyo bayana cikin sauri, tunaninsu wai wani abu na gani nake so na gudu. Na karasa wajen da Bamusiriya take, ina ta haki, na tsaya ina kallon wajen. Sai na ganta a zaune, ta jiyo ta kalle ni ta yi min murmushi. Sai ta min alamun na zo na zauna. Na fara ƙoƙarin zuwa ina murmushi, ina tunanin me zan gaya mata. Kawai sai na ga jikinta ya fara murmushewa kamar gari. Kamar gari yana murmushewa, yana murmushewa, duka launin kayanta da jikinta yana murmushewa yana bin iska har ya bace gabaki ɗaya. Ashe gizo take mun. Ba ita, ba na'urar shayinta, gurin ba kowa ba komi, fayo wajen yake. Na shiga tashin hankali. Haka na durƙusa a wajen, ina ta haki, ina ta tunani, ina kuka. Abokaina suka ƙaraso suka same ni a durƙushe a wajen.
Wai me ke damun
Lafiya kuwa? Me ke damun ka ne? Baka da lafiya ne?
Menene yake faruwa?
Me yake damun ka eh?
Yaya?
Ban ba su amsa ba saboda a wannan lokacin ko magana ba zan iya ba. Ba na iya komi banda tunani Banda kuma baƙin ciki da jin kunci na rashin wannan yarinya a daidai wannan waje. Suka kama ni, suka cicciɓe ni, muka wuce zuwa gida. Washe garin ranar na fito da niyyar cewa zan koma wannan tasha ta Ramses na duba wannan yarinya, amma samsam masu ababen hawa ba sa zuwa ta wajen, ba wanda yake son zirga-zirga a gari saboda ana cikin tashin hankali. Domin wannan rikici lafawa kawai yake, amma yakan dawo a ci gaba da yi. Da na rasa abin hawa sai na yanke cewar a ƙasa zan je, ko ma me zai same ni ya same ni kawai. Na fito ina ta tafiya har na fara nisa, sai kawai sojoji suka tare ni, suka ce lallai na koma gida, gari ba lafiya. Na matsa cewa ni akwai inda zan je, yana da matuƙar muhimmanci a gare ni. Suka ce mun lallai lallai na koma. Na ƙi yadda, haka suka kama na ta ƙarfi ta yaji, suka sana a motarsu suka maida ni unguwarmu. Kashe gari na sake fitowa, muka sake haɗuwa da wasu suka maida ni. Haka muka yi ta yi sai da muka shafe kwanaki 6 muna haka da su. Ƙarshe na haɗu da wasu suka rufe ni da duka bayan na musu gaddama.
Ƙarshen fita na huɗu kenan na dogon labarin soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.